Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da wannan lokaci da muke ciki. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To turƙa shi dai wani abu yana shirin faruwa a nahiyar Najeriya gaba ɗaya. Inda wannan abu dai ba komai ba ne, ana zargin Dr. Bola Ahmed Tinubu da shi da Janar Muhammadu Buhari da laƙume wasu kuɗaɗe har naira biliyan 100. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashar nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribing. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Gaskiya wannan abu yana shirin faruwa a nahiyar Najeriya gaba ɗaya. Don wannan abu ya ɗaurewa mutanen Najeriya kai. Inda ana dai tunanin dai tabbas cewa Tinubu zai kawo ci gaba a ƙasar Najeriya. To amma dai a ta wani ɓari guda kuma ana zargin shi da laƙume wasu kuɗaɗe har naira kimanin kuɗi har naira biliyan 100. Inda wannan abu dai ya jawo cece-kuce a tsakanin ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Inda mutane da suna yi wa dai Dr. Bola Ahmed Tinubu shaidar kirki, a yanzu kuma wannan abu da ake zargin shi yana nema ya ɓarar mai da mutuncinsa. Inda ko a kwanakin baya Dr. Bola Ahmed Tinubu ya fito ya bayyana wa 'yan Najeriya wa'anda suka fito zaɓen 2023 na jihohin Najeriya gaba ɗaya. Duk wanda bai samu damar lashe wannan zaɓe ba, wanda ya fito wannan zaɓe na neman takarar shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya bai samu damar lashe wannan zaɓe ba, su zo a haɗe kai a gyara Najeriya. To tun daga nan kuma mutane sai suke ta yi mai shaidar kirki, inda mutane suke ta cewa daman can Tinubu zaɓin Allah ne. To amma dai mutane da yawa suna cewa wannan dai ba haka ba ne, don mutum zai iya nuna ma a fuska faran-faran, a zuciya kuma ba haka ba ne. Don babu wanda ya san abin da yake zuciyar wani sai dai Allah. To amma dai mutane da yawa akan wannan laƙume kuɗi har naira biliyan 100, inda ana zargin cewa wannan kuɗi da suka laƙume har naira biliyan 100 da sa hannun Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya ma gaba ɗaya. Inda a wannan laƙube kuɗaɗe dai ba tun yau dai aka laƙube wa'annan kuɗaɗe ba, sai a kwanan nan asirinsu ya tonu. To amma dai ba a yi wata wata ba aka maka shi a gaban babbar kotun ƙasa ta wacce take zamanta a Abuja, wato kotun ƙoli. To bayan an yi zaman kotun ne ya bayyana wa cewa shi bai san da wa'annan kuɗaɗe ba, kuma wa'annan kuɗaɗen ma ya mafi ƙarfinsu. To amma dai mai saurare, sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma ci gaba.